Na taba zuwa wajen wani aski, sai na tadda wani likita. Professional ne. Ya san ni tsokana ce menene, kawai sai fara magana. Sai fara magana akan ƙwalsa. Ai ƙwalsa an kai su Indiya, sun je wata samina. Abubuwan da aka karantar da su na symptoms, alamomi na ulcer sun kai 250. To kawai sai ya saki layi, sai ya hau shalda. Ce amma kawai sai ka ji wani yana cewa wani wai habbatu sauda wai maganin menene, wai tana maganin komai. Ka ji mahaukaci, cikakken mahaukaci. Ai an wuce ilimin ka ne ana. Annabin Allah ne yake cewa habbatu sauda maganin komai ce, shi kuma wahayi aka yi masa, shi kuma mai wahayin shine mai kayan. Allah ya halicci abu ya ce magani ne, kuma ka tsaya kana shirye kana shiririta saboda kawai ka je India wajen maguzawan India, duk sun gama nuna maka ilimin da komai, su gama kuma su zo su yi saniya sujada. Ina ilimin yake? Mahaukata. Duk girman saniya a India ana ji ana gani take mutuwa ba za a ci ba, ya za a ci Allah? Mahaukata fa waɗannan fa. Duk su gama wayan ma da kai ɗin, ka je wajen su neman magani da shiririta, duk sun gama wayewar, amma wani zai zo yana yayi sarewa a gindin ramin wani kumurcin maciji, kuma macijin ya fito ya fasa kai wai ya durƙusa, wai shine ubangijinsa. Kai maciji ya durƙusa ka tsaya kai saboda kai kana da hankali, amma shi mahaukaci ne. To wannan shi yake burge ka? Kawai sai na dariya na kalle shi nace abin tausayi, bai san abin tausayi ba ne ba shi. Ba lokacin da mai hankali yake zama abin tausayi sai lokacin da ya ce zai ja da ubangijinsa. Duk lokacin da ka ce wai da kwakwalwarka za ka gwada Allah, an gama da kai, an bakka a tasha, an gama da kai. An ƙaramin lissafi yanzu ɗauko kalkuleta da kake lissafi da ita mai ƙaramin ƙwaƙwalwa, buga mata wasu kuɗin ka gani, shirme za ta yi ma, saboda lissafin ya wuce ta. Kawai sai dai ka ga ta bazo maka 0 0 far, ma'ana an wuce ta. To haka ɗan adam yake, idan ya ce zai gwada lissafi da mahaliccinsa, to kwakwalwarsa nokin take yi, ta buga, saboda ƙarshen lissafin ka zai kai ne inda kwakwalwarka ba za ta iya cewa komai ba. Yanzu ga ƙaramin misali, manzo Allah sallallahu alaihi ce shi dan zai rinka zo wa ɗayan ku kamar wasa, sai ce ka ci waye ubangijinka, sai ka ce Allah. To shi kuma Allah waye ubangijinsa? Akwai bayani? Babu. Ai ƙwaƙwalwa ta buga. Ba wannan ba, shekara 100 baya kana ina? Ka isa ka gano? Kuma akwai ka, amma ya wuce lissafinka. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Yanzu je ka tona kabari kakanka da ya rasu shekara 100 baya, ka tona ina yake? Da kai aka zo aka sa shi a kabarin, amma yanzu ba za ka je ka tar da shi ba, kila ya zama ƙasa, kuma kai ka sa shi, amma lissafin ya wuce naka. A cikin lokacin da kake cikin mahaifiyarka, duk wani abu da kake na rayuwa kana yi a can, kana numfashi, kana ci, kana sha, kuma baka isa kai musu wannan ba. Su kansu likitocin ba su isa su yi musu wannan ba. Jariri baya ci? Me yasa idan uwa ta ji yunwa hankalinta yake tashi, dan yayi ta motsi? Saboda shi ma yana jin yunwa, yana buƙatar abinci. Me yasa ake zuwa a ce dan baya motsi? Yana motsi. Me yasa ake gwada bugawar zuciyar mai ciki? Saboda shi ma jaririn yana motsi, yana numfashi, amma irin nasa, a irin level ɗin da Allah ya ajiye shi. To da haka ɗan adam ya bi Allah, ya yi imani, ya sallama masa. Ƙwaƙwalwarsa takaitacciya ce. Shi ɗan adam yana da limit, ko me aka bashi. In ganinka ne yana da iyaka, in jinka ne yana da iyaka, in hangen nesanka ne yana da iyaka. To ka sani ka yi iya abin da Allah ya iyan maka, abin da ya wuce nan ka sallama wa mahalicci, shine zaman lafiyarka.